To a nan na tsaye ne a shalkwatan Majalisar Ɗinkin Duniya da ke nan birnin New York a ƙasar Amurka, inda ake gudanar da taro na ƙasashe daban-daban da suka zo daga sassa daban-daban na duniya, wato domin a tattauna kan batun dawwamammun muradun raya ƙasashe da ake so a cimma nan da shekara ta 2030. Yau dai taron ya buɗe ne da jawabin sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya, wato Ban Ki-moon, wanda ya yi batu da dama kan yadda za a shawo kan matsaloli da suke damun ƙasashe da dama, abin da ya shafi tsaro, harkar muhalli, batutuwan da shafi yunwa da talauci da sauransu. Baya ga shi Ban Ki-moon, shugaban Amurka Barack Obama shi ma ya zo ya yi nashi jawabin, inda ya yi taɓo batutuwa kamar irin waɗannan da na lissafa na Ban Ki-moon, wato muhalli da yunwa da matsalar talauci. Ya kuma yi batutuwa da dama akan da abin da suka shafi a yaƙin Siriya da yadda za a canja yaƙin da ake yi da wato sauyin yanayi, da kuma abubuwan da suka shafi yadda ake samun kwararar bakin haure daga yankin Gabas Tsakiya saboda rikice-rikicen da wurin yake fama da shi. Inda yanzu haka ya ce ta yadda za a yi kawai a shawo kan wannan matsala shine a haɗa kai a ga cewa an kawar da wato son rai, an tinkari wannan matsaloli ta yadda za a kawar da su baki ɗaya. Shugabannin ƙasashe da dama sun yi magana a wajen wannan taro. Shugaban Faransa Francois Hollande, shugaban ƙasar Mozambique, duk sun yi batu, sun gabatar da irin nasu muhawara a zauren Majalisar Ɗinkin Duniya. A daidai wannan lokaci nake magana da ku, ana sa ran shugaban Najeriya Muhammadu Buhari shi ma zai ba da nashi jawabin a gaban zauren majalisar nan ba da jimawa ba, inda ake tunanin zai ɗauko batutuwa da dama da suka shafi harkar tsaro da abin da ya shafi matsalar talauci, yunwa, kiwon lafiya. A taƙaice dai kowace ƙasa ta zo ta gabatar da jawabinta a gaban zauren majalisar za ta taɓo ne abin da ya fi ci mata tuwo a ƙwarya domin ta ga cewa an san yadda za a yi a shawo kan wannan matsala. Mahmud Lalo, sashin Hausa na Muryar Amurka daga nan birnin New York a headquarter Majalisar Ɗinkin Duniya.